Assalamu alaikum malam, menene hukuncin matar da ta hana mijinta kai mahaifiyarsa gidansa domin ta zauna?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, macen da ta shiga tsakanin ɗa da iyayensa kullum tana cikin sabon Allah subhanahu wata'ala, domin ta yanke zumunci. Allah subhanahu wata'ala kuma ya yi narko ga wanda yake yanke zumunci. Su ne wanda suke ainihin wato yanke abin da Allah umarni a sadar da shi. Ya kaɗauna ma amara Allah bihi an yusala. Babu wata zumunci ko wani zumunci mafi girma zumuncin ɗa da iyaye. Annabi sama ya yi umarni akan ɗa ya bi iyayensa. Ya ce wani mutum ya tambaya shi, ya Rasulullah, wa ya kamata in fi kyautata alaƙa da zumunci tsakanin da shi? Annabi ya ce ummuka, mahaifiyarka. Ya sake tambaya, ya sake ce ummuka, ya sake ce ummuka, ya faɗa masa mahaifiyarsa uku. Sannan na huɗu ya ce masa summa abuka, sannan babanka. To sai wannan baiwar Allah a matsayinta na mata ta wannan bawan Allah ta yanke wannan alaƙa tsakanin ɗa da mahaifiyarsa, ce kar ya sake kawo mahaifiyarsa gidanta ko kar ya sake kawo mahaifiyarsa gidansa, kuma ya yarda da wannan. To gaskiya wannan laifin nata babban laifi ne ƙwarai da gaske, domin laifi ne wanda ta jefa mijinta a cikin uququl walidaini, saba wa iyaye, wanda kuma Annabi sama ya ce duk wanda ke saba wa iyayensa ba zai shiga aljanna ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane za su yi gauta suna da cin masu saba wa iyaye. Ba girman saba wa iyaye a ce mahaifiyarka da ta haife ka, ta sha wahalarka, ta ci ba hayarka, ta ci fitsarinka, kukanka ya hana ta bacci, ta ci ta kasa ci dan ka kasa ci, rahin lafiyarka ya hana ta bacci, amma a ce ka ɗauko wata yarinya da sunan matarka, komai girmanta komai matsayinta, a ce da kuma ta shiga tsakaninka da wannan mahaifiya taka, ta kikikaka, ta hana ka ka sauke haƙƙi da nauyin da Allah subhanahu wataala ɗora maka na biyayya iyaye. To wannan matar gaskiya abin da ta yi ba ƙaramin sabo ba ne. Ba abin da take buƙata illa ta saba ta tuba Allah subhanahu wataala na wannan laifi da ta yi, kuma sannan ta ba wa mijinta damar lalle ya kawo mahaifiyarsa, kuma duk abin da take da buƙata na gudunmuwa da ɗaukar nauyi da ɗawainiya da duk wani nau'in biyayya take buƙata ya mata, ta tabbatar ta goyi bayan wannan miji yana wa mijinta yana wa mahaifiyarsa, wanda wannan shine zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma mutukar ta bari mijinta har ya mutu akan wannan, da ita da shi duka za su iya barar da aljannar su a gaban Allah subhanahu wataala, domin Annabi sama yana cewa ita aljanna tana tsakankanin kafafuwan iyaye. Da haka idan kana so ka yi aljanna lafiya, to mutunta iyayenka. In kuma kana so ranar lahira su take ƙofar aljanna na sana ka shiga cikin aljanna, to ci gaba da saba musu. Kai ba ma wannan a aljanna a lahira ba, a duniyance ma duk mutumin da ke son albarkar rayuwa to akwai buƙatar ya bi iyayensa, kyautata musu duk abin da suke so ya musu. Amma mutukar mutum ba zai kula da haƙƙin iyayensa ba, to ko a duniya yana kan tafi da albarkar rayuwarsa gabaki ɗaya. Da haka wannan baiwar Allah tana cikin saban Allah ƙwarai da gaske, kuma shi ma mijinta da ya biya mata akan wannan shi ma da cikin saban Allah ƙwarai da gaske. Akwai buƙatar su tuba Allah kuma su kyautata mu'amala tsakaninsu da iyayen nan nasu, ma'ana tsakanin ɗa da ita mahaifiyarsa, shi ita kuma tsakanin da surukarta, lalle ta kyautata mu'amala ta ainihin wato yi da abin da ya kamata. Wala Allah yanzu wannan bawan Allah da mahaifiyarta ce za ta zo, sai ta ce, sai ya ce kar ki sake mahaifiyarki ta zo gidan nan, to in ba sa ba za ta kwana gidan ba, saboda tana ganin an walakanta mahaifiyarta. To amma dan me yasa ta daura gindi ta goyi bayan cewar an walakanta mahaifiyar mijinta, wanda wannan kuskure ne babba. Da yawa zaka a yau musamman a zamanance sai ka ji ana zancen wai uwar miji sunanta ulcer, ko uwar miji sunanta ciwon zuciya, wai uwar miji sunanta kaza kaza. Duk wannan tsari ne wanda yake ba daidai yake da koyarwar addinin musulunci ba. Musulunci abin da ya nuna shine mahaifiyar miji mahaifiya ce, mahaifan miji mahaifan mata ne. Hakanan su ma mata mahaifanta mahaifan miji mahaifan miji ne. Duk irin mutunta da mutum zai wa iyayensa haka ya kamata ya wa surukansa. Haka ita ma wannan baiwar Allah irin mutunta take ƙaunar mijinta ya wa iyayenta, to irin ta ya kamata ta ɗaura gindin wannan miji nata ya mutunta iyayensa. Ta haka wannan laifi ne babba a ce mace ta sa ƙaidi, ta sa gate tsakanin mutum da iyayensa a gidansa. To wannan hatsari ne babba. Da haka wannan babban laifi ne wanda bai kamata irin wato a ce an ƙyale shi yana tafiya a haka ba. Akwai buƙatar a magance shi ta hanyar wa'azantarwa da zaburarwa da tunatarwa da tsoratarwa da duk abin da mutum zai iya faɗa kansa na laifi ranar gobe kiyama ga mutumin da yake aikata irin wannan ko kuma a duniyancen sama. To da fatan Allah subhanahu wataala ya shirya da mu baki da. Assalamu alaikum warahmatullah.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan ɗakin yaɗa labaran Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram da X da TikTok, ko kuma ku turo mana saƙonnin tambayoyinku ta kan namba 08096399266. Za.